Ya mata, ya ku adon gari, ai mata ne iyayen al'umma. Ya mata, ga dausayin kuna, ku zo ku zauna domin ku kalli dausayin mata. Ku zauna domin ku kalli dausayin mata.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين. Allah mai kowa mai komi ya sake sada mu da ku a wannan rana daidai wannan lokaci a cikin sabon shirin kuna Dausayin Mata. Shirin da ke tattaunawa akan gudunmuwan da 'yan uwa mata suke bayarwa a halin rayuwa domin ta inganta ta bunƙasa. A satin da ya gabata mun tattauna ne akan yadda 'yar uwa za ta gudanar da azumin watan Ramadana da kuma ibadodinta da karatun Alkur'ani da sadar da zumunta. A yau kuma muna tare akan ya za mu koya ma 'ya'yanmu koyon azumi daga shekara 7 zuwa 10 zuwa 14 har zuwa ibalaga. Bayan wannan kuma za mu tattauna akan ya za mu hangi rayuwarmu, ya za mu tunkari idi da kuma abubuwan da idi yake buƙata. Daga farko maudu'inmu shine ya za mu koya ma 'ya'yanmu maza da mata koyon azumi, domin ba za mu ce sai sun girma sun kai ma'isa da za su koya ba sannan ne za su koya. Muna son mu koyar da su tun daga shekara 7 har zuwa 10 har zuwa 14 har zuwa izan ya zama musu wajibi. A shirin Dausayin Mata, shirin da ke tattauna akan halayen rayuwa da abubuwan da suke bijiro mata na 'yan uwa mata da nuna musu hanyoyin da za su bi domin rayuwa ta inganta, kuma abubuwan da za su aikata su zan sun yi su akan sawaba. A tare da ni akwai tattauna akan wannan Malama Juwairiya Usman daga Bauchi. Ba tare da ɓata lokaci ba zan nemi gayyato Malama Juwairiya domin mu ji tanadin da ta yi mana akan wannan shirin na ya za mu koya ma 'ya'yanmu masu tasowa yadda za su yi azumi, maza da mata ƙanana muke magana. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malama Juwairiya, Allah mai kowa mai komai ya sake haɗa mu a daidai wannan lokaci a shirin ku na Dausayin Mata, shirin da ke tattauna akan gudanawar da kuke basuwa domin bunƙasa al'umma da kuma gudanawar musulunci a ko'ina a zagayen duniyar nan.
Haka ne malam, haka ne malam, alhamdulillah.
Waɗanne hanyoyi ne za mu bi domin mu koya ma yaranmu iya azumi?
Alhamdulillah, auzubillahi samil alim minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli.
Na'am.
To gaskiyan al'amari a matsayin mu na musulmai mun sani dai ba ma yin abu sai akan ka'ida. Dole akan ka'ida. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo bai ba mu haka kawai kara zume ba, ya koya mana yadda za mu yi addini. Saboda haka dole za mu koya wa yaranmu kamar yadda aka ce a koya wa yaran sallah a shekara 7, idan sun kai shekara 10 kuma a tsawatar musu ko a dake su idan sun ƙi. To wannan yana nuna mana cewa akwai lokacin da ya kamata a fara koya wa yaro ibada. Ya lokacin ya fara kuma kamar da muka ɗauke muka sani azumi yana cikin ibada masu muhimmanci a addinin musulunci. Wannan azumi ya kamata 'ya'yanmu idan muka zo, to tarin yawa idan aka tashi kamar suhur, yara suna gani kamar lokacin an tashi abu ne wanda ba su saba ba, sai su zo su ga ana cin abinci a rum, sai su zo su tashi suna gani. To a lokacin za a fara sa musu a cikin rai. Misali yaro yana kamar shekara 4, shekara 5, ba za su iya azumi lokacin ba. To amma a wannan daidai lokacin za a iya, in an zo kamar ana cin abincin, in suka tashi za su yi suhur din a lokacin addu'a ne, a ba su ci abincin. Idan suka ci abincin a wannan lokacin sai a bar su, kar a ce musu a kore su a ce a ku je ku yi bacci, ku je ku yi bacci, a'a, a nuna musu wannan muhimmanci. Mama, baba, me yasa kuke cin abinci a wannan lokacin? Sai su fara bayani, ai a musulunci akwai wani abin da ake yi azumi, yanzu azumin kenan wanda shine wata Ramadan, wata na kaza a addinin musulunci kaza kaza. Kuma ya kamata ƴaƴanmu ma kafin su ga wani lokacin yanda suke ƙirga watanni na miladiya, ya kamata su san watanni na hijiri, su san watanni na hijiri, sai a gaya musu a wannan lokacin, kaga sun sani. Bayan yara sun zo sun ci abinci a wannan lokacin, sai a ce to in an ci abinci ba a cin abinci. Yaron da ya kai kamar shekara 4, shekara 5, sai a bar shi ya fara azumi. Misali za zai ɗauka kamar za a ce ya kai zuwa 11 ko zuwa 12, in an ga ya fara neman abinci sai a ce yau to kayi rabi, gobe za ka ci gaba. A haka a haka a haka ya fara ganewa cewa ba a cin abinci, ba a shan ruwa. Wani lokacin za a samu yara ma suna za su laɓe za su sha ruwa.
Sai a ce to mutum ya samu matsala. Wani lokaci sai ka ga yara su je su laɓe suna kurkura baki, sai sun kurkura baki har su shanye.
Na'am.
Wannan duk hanyar koya ne. To lokacin da aka zo kamar shekara 7 misali.
Akwai wani
Assalamu alaikum.
na ce akwai wani lokaci wanda ake ɗan iyakance musu, kamar idan kamar yadda kice 'yan shekara 4 ko 'yan shekara 5, akwai ɗan lokacin da ake ba su kamar sa'a 2, sa'a 3 haka.
Eh, yanzu kamar lokaci ai lokacin sa shekara misali shekara 5, shekara 4, shekara 5, shekara 6. Wannan lokacin zaka samu wani ɗan shekara 6 ma yana iya kai azumi ɗaya ko ya kai azumi 2 haka yana iya kaiwa. To gaskiya al'amari daga kamar yaro ya fara kaiwa shekara 7, kuma yana danganta ne da yanayin wuri, da yanayin wuri.
Na'am. Mm.
Wani lokacin zaka samu yara akwai wadatan abinci a gida, akwai waye, yaro zai iya. To za ka samu wani ɗan shekara 7 ma yana kai azumi gaskiya.
Mm. Mm.
Domin yara ta nan za ka samu yaro da shekara 7 wani lokacin za ka samu har ya yi azumi 10, ya yi azumi 10.
Na'am.
To gaskiya tsawatarwar da ya kamata iyaye mu yi shine, ko kuma abin da ya kamata mu za mu kamar ƙarfafa wa 'ya'yanmu shine musamman 'ya mace.
Na'am.
'Ya mace ita nata ya fi zama kamar complicated, domin wata 'ya macen a shekara 9 ta balaga.
Mm.
So tarin yawa kuma idan ba a koya mata azumi da wuri ba, sai a zo a samu ta balaga bata kuma san ciwon kanta ba, bata san me take yi ba. Sannan ya kamata mu riƙa gane point ɗin balagar 'ya mace.
Kenan kina nufin azumin zai yi mata wahala kenan bayan ta balaga ɗin tunda bata koya ba.
Bata koya ba yawa malam. Kuma so tarin yawa wasu iyayen ma wallahi kau da kai suke yi. Sai kaga iyaye sun kau da kai malam, ba sa ƙoƙarin koya wa ƴaƴansu, sa musu wannan kamar su sa musu wannan son azumin a ransu, sai su bar su saboda ba su san yaya balagan ƴa mace yake ba.
Mm.
Wani lokacin sai su ɗauka kawai sai mace ta fara haila shine balaga. Ba kawai sai ta fara haila ba ne shine balaga, domin balagan ƴa mace ya bambanta.
Mm.
Wani lokacin zaka samu wata haila ne balagarta, wata zaka samu a'a ta fitar da mama ne a kirjinta shine balagarta, wata kuma zaka ga ta fara gashi a hammatanta da matsinta, ta fara gashi haka.
Mm.
To duk wannan alamu ne na balaga.
Mm. Mm.
Idan har yarinya ta kai shekara 9, yanzu kamar a haka mun samu yara da yawa zaka samu a shekara 9 har su zo suna tambaya, to yanzu za ta yi azumi duka kenan? Dole ta yi azumi duka, dole ta yi azumi duka, tunda azumi duka ya hau kanta.
Mm.
In dai har ta sha dole ta yi ramako.
Mm.
To malam, yadda ba a koya mata azumi da wuri ba, ta balaga kuma a shekara 9 azumi ya hau kanta, tabbas kaga za ta wahala, za ta wahala.
Mm. Na'am.
To don haka ya zama dole a koya wa yara azumi da wuri daga shekara 7 zuwa 8. Gaskiya kamata ana barin su suna yin azumi zuwa wani lokaci. Gaskiya suna azumi a samu kamar yaro shekara 8 ya iya azumi kamar 15, 20 gaskiya malam.
To kamar yadda malamai suka yi bayani cewa kamar yadda ake son a koya musu sallah daga shekara 7 a koya musu ita zuwa shekara 10, idan ba su yi ba a doke su. To shi ma kina ganin azumin haka ne?
Na'am, haka ne malam, haka ne malam, haka ne malam, tabbas. Shi yasa na fara maka da cewa ai na fara da faɗan kaman mata da yawa, musamman yanzu mata da yawa suna balaga a shekara 9 malam.
To akwai
Sai ka ga yarinya a shekara 9 tana haila, tana haila a shekara 9 haila tabbas. To kaga idan ba a koya mata azumi kamar a shekara 9 ba, kaga akwai matsala. To annabi sallallahu alaihi wasallam a dake sa a shekara 10.
gaskiya ne. To
Kaga wannan ya nuna a shekara 10 an samu ƴaƴa da yawa da za su balaga a shekara 10. A shekara 10 kuma ana samun ƴaƴa da yawa daga mazan har matan a shekara 10.
sai dai akwai ɗan,
A shekara 10 malam idan ba su balaga, suka balaga ba su iya ba, kuma akwai matsala.
na'am, na ce sai dai akwai ɗan bambanci.
Kaga akwai matsala.
Akwai ɗan bambanci tsakanin koyar da sallah da koyar da azumi. Koyar da azumi an ce wanda baya da lafiya an ɗauke masa, matafi shi ma an ɗauke masa, amma sallah ba hakan ba ne.
Na'am, na'am.
Shi a sallah an dai yarda idan za ka yi sallah a zahar raka'a 4 to an yarda ka yi 2, idan za ka yi la'asar raka'a 4 an yarda ka yi 2, idan za ka yi isha'i 4 an yarda ka yi 2, amma magariba ka cika 3, asuba kuma a yi 2.
Alhamdulillah sallah ba. Na'am.
Amma kin ga a azumi ba a aminta da haka nan ba.
Saboda shi sallah shine farkon abin da za a fara tambayan bawa a kabari.
Na'am.
Sallah kan idan mutum bai har ba inda aka ɗauke mutum matuƙar hankali yana jikinsa ba a ɗauke maka ko a kwance ana sallah.
To kenan
Yawa, saboda mahimmancin sallah a rayuwar musulunci.
a nan za mu yi la'akari yaran mu dubi lafiyansu ko kuma mu kai su ga likita, shin waɗannan lafiyarsu tana iya ɗaukar cewa su yi azumin ko kuma ba za su ɗauka ba.
Na'am. Madalla. Shi yasa da farko ai malam na fara nace kaga kaman wurare sun bambanta. Wurare sun bambanta malam. Yanayi na cin abinci, yanayi na lafiya, shi yasa ai yake da kyau a koya musu da wuri.
Gaskiya ne.
Domin shi azumi ka gani rashin cin abinci ne misali. Ba za ka ci abinci ba daga fitowar alfijir zuwa faduwar rana. Ba za a ci abinci ba, ba za a sha ruwa ba. Wannan shine.
Ko to malam, idan aka zo aka ce yaro kawai rana ɗaya zai fara wannan, gaskiya ko da mai lafiya ne ma zai galabaita tunda ba koya masa ba.
Na'am.
Amma idan aka fara tattalin yara daga lokaci, na'am.
Malama, za mu ɗan karɓa waya mu dawo. Assalamu alaikum.
To bismillah.
Da fatar wayan ya katse, za mu ci gaba. Malama, bismillah. Wato malama, kamar
Yawwa. To kaga idan ba koya ma, na'am.
yadda ki bayani cewa al'adu da ƙasashe abin ya bambanta. A nan Sudan muna tare da waɗansu 'yan ƙasa ana ce mata Thailand.
Na'am.
To su 'yan Thailand, kamar yadda wani yake gaya min cewa su yarinya a can wurinsu ba za ta balaga ba sai ta shekara 20, wata har 22 ma.
Yawwa.
To kin ga idan aka yi la'akari da wajajenmu da wajajensu abin ya bambanta.
Ya bambanta.
Ya bambanta sosai, malama.
To amma kuma malam ko ina so ka gane wani lokacin fa ko ba wai yaran ba sa balaga ba ne malam. Wani lokacin ba wai yaran ba sa balaga ba ne.
Eh,
Abin da mutane suke kuskure shine, yawa, abin da mutane suke kuskure yawanci ba, su sun dangana balagan ya mace, sun dangana balagan ya mace akan haila ne.
to shi A'a, ita a shari'a ita ce ta ce haka, amma akwai alamomin da za su nuna cewa balagan ta kusa zowa, ko da yaushe tana iya zuwa.
Dole, na'am. Na'am.
Shine wannan mama da wannan gashin alama ce, ba wai cewa ta balaga din ba ne, amma alama ce ta cewa daga sannan uwaye su sa ido.
Yawwa. To amma malam, abin da nake so ka gane shine akwai matan da ba sa, akwai wanda ba sa haila kwata-kwata ko sun balaga. Ba sa haila kwata-kwata a rayuwarsu. Idan har an ɗauki an ce haila kawai shine alamomin balagan ya mace, to gaskiyar al'amari da yawa zaka saba akwai matan da ba ta haila tana haihuwa malam. Akwai matan da ba ta haila kwata-kwata tana haihuwa.
Da yake muna magana akan yara ne
Za ka samu haka. Eh.
ba su kai manyan mata ba.
A'a, ba maganar manyan mata muke yi ba malam, maganar hailar ake yi. Ai akwai lokaci ɗaya mace tana iya balaga a shekara 9. Wannan shine abin da ya kamata mu sani.
Eh, na'am.
Malam. Saboda haka by 9-10 years, a shekara 9, shekara 10 ya kamata an koya wa 'ya'ya azumi, sun iya azumi a wannan yanayi. Matuƙar kamar yadda kai bayani, an kai su asibiti, an duba lafiyar su, an tabbatar da suna da lafiya kuma za su iya yin azumi a lokacin. Shi yasa muka fara bayani akan a koya wa yara azumi daga shekara 5 malam.
Eh, shi
Na'am.
likitan shine zai ba da damar cewa lalle wannan koko wannan yaron a lafiyansa yana iya yayi azumi kammalalle ko kuma yana iya yayi rabi.
Eh, a misali lokacin kamar idan za a ai kamar ka san a gida lokacin ana zaune da yara, wannan ma kawai sha'awa zai sa su ai. Ana zaune da su sha'awa lokacin za su iya ɗauke a ci abinci kamar na awa 1, awa 2, awa 3, a ce kar su sha ruwa, kar su ci abinci, wannan haka kawai za su iya yi. Amma idan an ga sun fara girma, ake son su fara kwatanta azumin misali. Ana so su kwatanta azumin, to za a iya kai su likita su tabbatar da lafiyarsu, a'a yaro bace da wani ulcer na tashin hankali, bace da wani asma na waye, sannan numfashin shi yana da lafiya, zuciyarsa tana da lafiya, zai iya ɗauka, zai iya yin kuma azumin. Sannan idan bai sha ruwa ba misali, bashi da ciwon koda, bashi da su ciwon koda, waɗannan su ne wanda ake buƙatar mutum ya sha ruwa sosai. In bai sha ruwa ba koda za ta iya samun matsala. Kuma ciwon koda nan tun daga yaranta ana iya samun wasu yara masu ciwon koda, masu ciwon zuciya misali. To ba za a ce kawai saboda za a koya wa yaro ibada sai a bar shi kawai haka. Wani lokacin za ka samu wani lokacin daga wannan azumin an matsa wa yaro sai zai galabaita. A zo kuma a samu ana tattalinsa da kyar, ciwo ya riga ya shiga jikin yaro.
Gaskiya.
Saboda haka don haka ya kamata sai an kai shi asibiti an tabbatar da yaron lafiyan yaro. Muna maganan hanta, muna maganan koda, ana maganan zuciyarsa, su asma ɗin nan, su ciwon zuciya da waye, duk sai an gwada yaro an tabbatar da yana da lafiya, to sai a fara wannan.
Na'am.
To wannan ma kuma mataki ne mai kyau.
Na'am.
Eh, wannan shi ne
To ga al'adar yara idan suka ga iyayensu suna yin azumi da makwabtansu da malamansu na makaranta da makwabtansu duka, yana sa su ji su ma suna son su yi. To za a tada su ne koko su ne za su tada kansu?
sun suke tara kansu ma malam, yawanci za ka samu su suke tara kansu, because saboda lokacin azumi za ka samu lokacin suhur ana yawan kiran sallah a tarin mutane anguwa.
Na'am. Saboda suna da ra'ayin abun.
Za ka samu wani unguwa misali in kaman a arewacin Najeriya ne za ka samu akwai almajirai za su riƙa yawon bara da asuba misali. Za ka zo ka samu a an tashi uwa tana kici kici a kicin, wataƙila dama tana ɗaki da yaran ta, ga sun tashi sun ga ba su ga uwarsu ba, sai su tashi su biyo uwa. Ka gane? To idan suka zo hakan nan za su samu ana cin abinci.
Eh, to malama, irin iyayen da ba sa yin sahur fa?
Na'am. Eh to gaskiya al'amari irin iyayen da ba sa su kuma wannan kuma wani ne daban. Wannan zaka samu ma ƴaƴansu yana wahala ma su koyi azumi gaskiya. Yana wahala ƴaƴansu su koyi azumi. Domin lokacin sufur ɗin nan.
To wani irin kira zaki Wani irin kira zaki ga waɗanda ba sa tashi yin sahur domin su tashi su yi sahur, yaransu su koya, sannan kuma su san cewa sunna ce ta manzo sallallahu alaihi wasallama, yana da kyau a tabbatar da ita?
Yana na'am. To madalla. Malam, so tarin yawa abin da mutane ba sa ganewa, mata abin da ba sa ganewa shine suhur ba amma san menene lokacin suhur ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a yi suhur domin akwai albarka a cikin suhur.
Na'am.
Sannan yake a yi suhur koda da kamfatan ruwa ne, akwai albarka a ciki.
Eh. Na'am.
Abin da ake nufi da suhur, malam, ba wai a tashi kawai a ci wannan abincin a loda a loda shine suhur ba. A'a, lokacin suhur, malam, lokaci ne na karɓan addu'o'i. Lokaci ne na karɓan addu'o'i wannan lokacin suhur din. To idan har za ki tashi a wannan lokacin suhur, ko da wani lokacin za ka samu wasu yanayin jikinsu, yanayin lafiyarsu, ba sa iya cin abinci sosai a suhur, in suka ci kuma zai zo zame musu illa. To irin wannan shi ne za su tashi ko da kamfutar ruwa ne, kamar yadda ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, sai a sha ko da ruwa ne.
Mm.
Wannan lokacin tashi sai a koya wa yara tashi a wannan lokacin, su haɗu a koya musu istighfari, a koya musu azkarai a wannan lokacin, ana ta addu'a domin lokacin karɓan addu'a ne, su ma su koya.
Mm. Mm. Na'am.
A ga yawo yaro kana so ka ci exam, koya wa yaro yayi wannan lokacin karɓan addu'a ne, zo ka koya, ka tsaya gaban Allah ka ta koyan addu'a kaza kaza.
Mm.
Da wannan da wannan su ma ƴaƴan za su zo su fara tambaya, mama, baba, me yasa muke tashi a wannan lokacin? Ko da duk da iyayen ba sa su, kaga an samu abin da za a samu a wannan lokacin. To gaskiya al'amari za ka samu wani lokacin ma iyaye ba su san me ake nufi da suhur ɗin ba.
Na'am.
Shi yasa ko da yaushe, malam, muna jan hankalin iyaye mata, muna jan hankalin su, kar ki fara ibadan Ubangiji ba ki san me ake nufi da ibadan Ubangiji ba.
Mm.
Dole sai kin nemi ilimin ibadar kafin ki san me ake nufi. Kaga idan kika san ilimin suhur, kika san ilimin buɗe baki, kika san ilimin azumin karan kansa, kika san me yake bata azumi, kika san me baya bata azumi, da kanki kin san da kike ci, baki azumi kai kara zube haka kawai ko kuma kai tsaye haka kawai ba. A'a, za ki san abin da zai amfanar da ke. To gaskiyar al'amari ba wai kwanciya zaki, wasu zaka samu kawai sun kwanta ne kawai abin su lokacin suhur ɗin, ba su san muhimmancin suhur ba, ba za su tashi ba su yi abin da ya dace su yi.
Mm.
To idan wannan lokacin aka koya wa yara, malam, aka koya wa yara, za su tashi daidai wannan lokacin domin su zo a yi suhur ɗin, suna nan su yi alwala. Idan iyayensu in yaran maza ne, za su tafi masallaci da iyayensu su je su yi sallah. Idan kuma yaran mata ne, za su zauna da iyayensu mata su yi sallah a gida. Kaga an koya musu kuma wani ibada. Kaga malam, an taimaka.
Mm.
Yawwa, to wannan shine gaskiya kamata iyaye su san wannan, domin ba yanda aka ce kar ka zauna kawai ba za ka yi suhur ba.
Na'am.
A'a, abin da ake nufi dai kawai shine wasu jikinsu baya ɗaukan rashin cin abinci, baya ɗaukan cin abincin, sai su samu idan suka ci abinci da wannan safiyar suna samun matsala. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ai suhur ko da kamfatar ruwa ne, ko da kamfatar ruwa ne, a yi suhur da wannan ko da kamfatar ruwa ne.
Na'am.
Wannan kamfatar ruwan kuma cikin ikon Allah ba zai cutar da mutum ba.
Mm.
To ya kamata mutane su san wannan, ba wai gata ba ne ba kuma iyawa ba ne, gaskiya ana samun lada lokacin suhur.
Na'am. Na'am. Malamai sun yi bayanin cewa shi azumi ba ana yin sa ba ne saboda ɗaya zama da yunwa, ana yin sa ne saboda yana koya ma mutane haƙuri da kuma juriya akan ɗa'ar Allah, domin shi ya ba da umarnin a yi. Yana da kyau mu sanar da 'ya'yanmu da 'yan uwanmu da abokanmu cewa ana yi ne ba wai don punishment ɗin mutane ne ake ba su zauna da yunwa, su zauna da ƙishirwa, a'a, muhimmancin haƙuri ne ake so su gane, da cewa kuma yi wa Allah da'a wajibi ne, abin da ya ce a yi dole a yi masa, abin da ya ce a daina kuma a daina.
Na'am, ƙwarai da gaske, ƙwarai.
Yana da kyau a fahimci azumi da wannan fuskar cewa da'a ce,
Na'am, to abin da yawwa, to yanzu abin da na'am, yawwa malam,
sannan haƙuri ne ake koya ma mutum ya iya haƙurin zama da ƙishirwa, ya iya haƙurin zama da yunwa. A'a, ba wai ana tarbiyyantar shi na akan a azabar shi ji cewa ya ji yunwa ya ji ƙishirwa ba shi ba ne, ana hankurtar da shi ne.
na'am, haka ne malam.
Na'am.
Yawwa, to kaga yanzu misali in aka zo aka zauna da yaro aka gaya musu a shaskan musulunci, misali a shaskan musulunci a guda biyar ne. Bayan shahadatu an la ilaha illallah wa la sharika lahu ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, aka zo suka san tsaye da sallah, suka zo suka san azumin watan Ramadana, haka za a zo a bayyana musu waɗannan musulunci guda biyar, su san me ake nufi da su.
Na'am. Mm.
Idan aka san me ake nufi da su, ko da yaro zai tambaya to me ake nufi da azumin watan Ramadan, idan aka gaya masa cewa to azumin watan Ramadan shine wannan wata misali da muke ciki, wannan watan azumi da muke ciki shine yaya ne ake nufi, Allah subhanahu wata'ala shi ya ce ayi azumin watan Ramadana domin yara mutane su koyi haƙuri, su sani cewa wasu Allah subhanahu wata'ala ya ba su ci, ya ba su sha, ya ba su komai, amma kuma ba su taɓa rashin ci ba. To.
To idan suka zo wannan azumin, lokacin da za su yi azumi sai su riƙa tuna, domin yana koya musu wani tarbiyya, yana koya musu wani juriya, yana koya musu wani haƙuri a rayuwa da za su san lallai talakan da baya samu ya ci so uku a rana ko ya ci so biyu a rana, ashe yana fama. Wannan yana koya musu tausayi. Yana koya musu tausayi.
Wato kina nufin kenan akwai wani darasi wanda zai nuna mana cewa tsakanin talaka da mai samu, shi talaka wani bi a yini so ɗaya yake ci ko so biyu, amma shi mai samu yakan ci so uku ko abin da ya fi hakan.
To kaga na'am,
To shi ma idan ya yi azumi, shi ma wannan ya azumi, sun zan ɗaya, saboda shi ma a ɗanɗana masa ya ji abin da talaka yake ji.
na'am malam, tabbas tabbas tabbas. Kuma ka gani, madalla madalla, haka ne. To kaga zaka ɗauka ba yunwa ba ne lokacin da shi wanda ya saba ci. Akwai wanda zaka same su banda azumin wata Ramadana ma ba sa ko kamanta azumin ta ɗauri malam, ko azumin kansu da ta ɗauri ba sa kamantawa. To kaga a wannan lokacin idan suka yi wannan azumin, lokacin da suka ga wanda yake fama, misali lokacin azumi ya zo ya wuce, ran da suka gani sai Allah subhanahu wata'ala ya sanya musu tausayi a zuciya. Idan ya sanya musu tausayi a zuciya, duk lokacin da Ramadana ya wuce, idan suka ga mutumin da aka ce yau bashi da na ci, za su tausaya masa, domin suna tunanin wannan lokacin azumi da suka yi, yaya suka ji a wannan fito daga fitowar alfijir zuwa faduwar rana, ya suka ji. Komin tsananin rana dole za ka yi azumi matukan kana da lafiya, komin tsananin ruwa za ka yi azumi matuƙar kana da lafiya, komin aikin da za ka je kana dole za ka yi azumi matuƙar kana da lafiya, ba larura ba komai, za ka yi azumi. To wannan yana ƙara musu tausayi, sai ya sa wa mutum tausayi, ya sa wa mutum kuma godiyan Ubangiji da Allah subhanahu wataala ya baka. Kai da Allah ya baka wayannan fa bai ba su ba, sai ya kawo wani lokaci da yake nema zai daidaita ku, ya gaya muku cewa wannan wani ibada ne wanda zai sa za ku daidaito a kai, domin ku ji abin da juna suke ji.
Na'am.
Talaka abin da yake ji, sai ma mai kuɗin kuma ka sani cewa Allah subhanahu wata'ala da ya baka wata rana zai iya fuzga ma daga wurinka. Wannan zai koya maka haƙuri da juriya a rayuwa malam.
Gaskiya ne.
Ne wannan shi ne.
Malama, mun yi bayanin cewa yara ya kamata a sanar da su azumi. Muka ce daga farko a fara koya mai azumi, a ce an yadda ya sha ruwa, ya sha juice, ya sha wani abu, amma ba a yadda ya ci abinci ba kamar sai zuwa 12 na rana ko kuma sai zuwa azahar. Wannan yana zama koyi ga yaro matashi kamar ɗan shekara 7 ko kuma zuwa 10. Malamai sun ce wannan ana iya gane cewa yaro mai amana ne ko kuma mara amana ne.
Na'am,
Idan aka yi amana da shi,
haka ne, haka ne malam.
za a rinka kula da shi cewa zai laɓe isha ko zai laɓe ici.
Ko ba zai laɓe, tabbas malam, tabbas malam,
To daga nan za a iya gane cewa wannan yaron yana iya wani abu wanda bai kyautu ba ko ba zai yi ba.
sosai sosai.
Kin ga azumi shi ƙashin kai ne, yau an tattaru ya zamo wata tarbiyya ce ta ka gane halin ɗanka da kirkinsa da mutuncinsa ta ƙarƙashin azumin nan da ake yi.
Da haka ne malam. Da kuma abin da za ka iya koya masa
Idan mutum aka ce kada ya ci, bai ci ba har lokacin da aka ɗiban mai yayi, to wannan ya nuna yaron shi na da amana, yana da mutunci, yana da haƙuri, akwai juriya.
da haƙuri, da haƙuri kuma. Na'am malam, haka haka ne malam,
Na'am. To wannan malamai sun yi bayani a kansa sosai. Aka ce a rinka kula da shi a toilet, a kicin in ya tafi, a ina in ya tafi, a kula da shi saboda a tabbatar da mutuncinsa da gaskiyarsa. Wata rana ko da an yi masa ƙazafin yayi wani abu, a ce a'a, wani ba zai yi ba, don an gani tun daga azumin da ake yi mutum ne mai amana, baya ƙarya, idan yayi alƙawari zai cika.
haka ne sosai. An gwada haka ne malam, domin an gwada shi kuma an gani an ci riban gwani, an gwada shi an ci riban gwani.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan yana da cikin abin da yake taimaka mana wajen kuma sanin tarbiyyar 'ya'yanmu ƙwarai da gaske. Zai taimaka mana wajen sanin tarbiyyar 'ya'yanmu.
Na'am.
Wani yawan za ka gani yana so ya sha ruwan, sai ya zo ya riƙa jinka yana cewa mama mama, lokacin shan ruwan yayi, in dan sha ruwa, ba zai taɓa zuwa ya je ya sha da kanshi ba. Sai ya tafi, amma wani kuma zai shiga gidan wanka ya laɓe, ya sha na gidan wanka, ya ɗauki buta ya kwankwaɗa ya kwankwaɗa ya kwankwaɗa.
Na'am.
Wani kuma ya je, ko kuma ya je unguwa ma ya ce bari ce shiga gidan su wani, ya je ci abinci a gidan su wani, ya dawo ya ce bai ci ba.
To malama, sai wata matsala da muke fama da ita a nan ƙasashen Sudan, mafi yawancin ɗalibai ba sa yin azumi idan ana cikin jarabawa haka.
To kaga ya koyi ƙarya. Na'am,
To wannan matsala ce babba wallahi.
ai ba a Sudan kawai ba malam, ba a Sudan ba, har a Najeriya malam, har a Najeriya malam.
Na'am.
To tarin yawa sai ka samu yara daga zaran an ce an fara azumi sai su ce wai wahala na azumi, wahala na azumi, wai ba za a ba su su jarabawa ba. Malam, har kawai sai su daina. Ban san inda suka samu wannan fatawar cewa idan ana jarabawa kar su yi azumi ba. Malam, wata rana ba na mantawa, akwai kwanan nan da muka fito tafsiri, wata mata ta yi tambaya ta ce wallahi saboda Matsatsi da suke ciki, saboda matsatsi da suke ciki, sai su kwana 3, kwana 4 malam ba su ɗora tukunya ba. Yadda budurwa idan suka zo buɗe baki hakan nan, ba abin da za a yi suhur, abin buɗe bakin kuma babu, ɗan tana wahala ƙwarai, ruwan budurwa ce ta balaga, ko za ta iya ajiye azumi?
To da wannan za mu je
Malamai suka ce ba za ta iya ajiye azumi ba, malam.
Na'am, da wannan za mu je hutun rabin lokaci, mu dawo mu dora akan jarabawa tana hana yin azumi ko kuma yaya, menene hujja su, menene dalilin su akan haka. Mun gode, sai mun dawo, ku jira mu insha Allah.
Ya mata, ya ku adon gari, ai mata ne iyayen al'umma. Ya mata, ga dausayin kuna.
نور الحق مدرستي سأهديها تحياتي.
فنور الحق مدرستي سأهديها تحياتي.
Tafɗi jam, shin ko ka san labarin Nurul Haq? Nurul Haqi wata irin makarantar kwana ce ta farko a Najeriya mai haddatar da yara 'yan shekara 3 zunzurutun madarar Alƙur'ani a cikin shekaru 6 ta hanya mafi sauƙi da kuma salo na zamani, tare da kammala karatunsu na firamare suna 'yan shekara 12.
Gwanin ban sha'awa, harshen Larabci kuwa tana kan gaba, ta yadda cikin 'yan watanni yaro zai fahimci Larabci tamkar yana a Madina.
Nurul Haq ta tanadi jigajigan malamai gwanayen Alƙur'ani da suka tumbatsa a kogin ilimi daga sassa daban-daban na faɗin ƙasar nan. Bugu da ƙari, ilimin zamani wato boko ba a barta a baya ba, ta yadda akwai malamai na wannan fage masu digiri har da digirgir.
Daɗi da ƙari, Nurul Haq makaranta ce ta kwana, ta tanadi wurin kwana na alfarma, abinci na alfarma sau 5 a rana, sutura mai kayatarwa da ban sha'awa domin yaranku. Nurul Haq tana da shaidar kammala karatu karɓaɓɓiya a idon duniya, ta yadda yaranku za su samu karɓuwa a kowace jami'a a duniya. Za ku iya samun takardar neman fara karatu wato fam akan kuɗi ₦5,000 kacal a farfajiyar makarantar da ke layi na 7, gida mai lamba ta 54 GRA, da ke kan titin Dimoye Adegboye, kan babbar hanya mai zuwa Ife, da ke katafariyar ƙaramar hukumar nan mai suna Ofa a jihar Kwara. Kuɗin makaranta kuwa ₦250,000 ne a kowane zangon karatu wato tam.
Domin neman ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar shahararren malamin addinin musuluncin nan, limamin masallacin Fuad Lababido Islamic Center da ke Abuja, wato Sheikh Tajuddin Bello Adebu, ko kuma ku tuntuɓe mu ta lambar waya kamar haka: 08038882725 ko kuma 08064207767, ko ku ziyarci shafinmu na yanar gizo wato website www.nurulhaqquranicanarabicschool.com, ko kuma email info@nurulhaqquranicanarabicschool.com.
Kar ku bari a baku labari, sai kun zo.
فنور الحق مدرستي سأهديها تحياتي.
فنور الحق مدرستي سأهديها تحياتي.
Ya mata, ya ku adon gari, ai mata ne iyayen al'umma. Ya mata, ga dausayin kuna.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allah mai kowa mai komai ya dawo da mu a hutun rabin lokaci, inda za mu ci gaba da tattaunawa akan waɗansu masu ra'ayin cewa idan yara mata suna da jarabawa to su dakatar da azumi. Meye hujja su akan wannan? Za mu tuntuɓi Malama Juwairiya domin mu ji ko suna da hujja. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam, ina suka ga hujja?
Malama, na ce a nan Sudan, saboda tsananin karatun da suke yi na fitar arziki, malama, a nan Sudan ba a hutu. Idan an yi hutu na ƙarshen shekara, to makarantu za su sake budawa domin a sake karatu na wata shekara wadda za ta zo. Kuma tsarin su ba irin tsarin mu bana na Najeriya, first term, second term, third term, suna tsari ne irin na university.
Na'am.
Semester suke yi, da primary da secondary gaba ɗaya semester suke yi.
Tsarin ina da wahala sosai. To waɗansu mata ko kuma yara matasa 'yan shekara 14, 15 har abin da ya fi haka, sai ka ga in suna zuwa makaranta to yana da wuya su yi azumi. To idan aka tambaye su wahalar makaranta, wahalar wannan, to a addini ba su da hujja.
Ba su da shi malam.
Ba su da shi. A Najeriya ma akan samu haka?
Kwarai da gaske malam, har 'yan jami'a malam, har 'yan jami'a, ba ma 'yan secondary school ba, har 'yan jami'a.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sai ka samu mutane kawai sun zo, wallahi malam, yarinya ce zaka same ta, ta zo saboda jaraba ce ta yi ƙarya ta ce wai ulcer ya dame ta ko ta kirkiri wani ciwo ta ɓoye tana ƙarya.
La hawla wala
Lafiyar ta kalau malam. Sai ta ƙi jarabawa.
A nan haka suke yi. A nan kafin Ramadan din ya zo za su fara tafiya wurin likitoci, wannan ta an so takarda cewa ulcer gare ta, wannan diabetes, wannan menene, wannan menene, su riƙe da hujja cewa ko an gansu suna cin abinci za su nuna cewa wannan izini ne daga likita.
Na?
Saboda haka likitoci su san abin da suke yi, ana amfani da su, ana ƙarya da su. A ji tsoron Allah da su ɗaliban da suke haka da su likitocin, a yi bincike na ƙwarai. Idan har ba lafiya to tabbas shari'a ta ba da uzuri cewa a aje azumi. Mu ma kan mun aminta da haka nan, in dai har ba lafiya a aje, tunda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da umarnin cewa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin ukhra. Da fatan za mu karɓa kira mu dawo malama. Assalamu alaikum.
Bismillah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
A'a, malama Harira daga Saudiya, assalamu alaikum.
Kuna lafiya Malam Yusuf, kuna lafiya iyali?
Lafiya kalau, lafiya kalau. Mutanen Saudiya, sannun ku da fitowa.
Wallahi ni nace wani dan tsokaci ni kuma zan yi adawa. Ni dai ni ba ƴaƴa ne ma da ni ba, amma dai ana so al'umma ce kana ji ko?
To Allah shi bayar da su kuma na yan uwa, Allah shi sa musu albarka.
Wallahi amin. Kaga malam yanzu a nan kaga wallahi kaga dai a nan aka saukar da Qur'ani da komai, amma rayuwarsu suke yi jajayen irin ta sauran Turai.
La ilaha illallah.
Yanzu zaka ga in ka je harami yara wata da lonuna da komai ba za ta lulluɓe kai ba, kaya masu shiga daban-daban, kana sallah suna tsallakawa, azumin ma ba sa yi.
Eh.
Kaga bara akwai wata shekara 2 akwai wani dan Masari a gaban mu yake shan ruwa, na uwar magana na ce masa me yasa ke ko wannan da in ka san masara suna da girma.
Eh.
Ta ce shekarar sa 9 kunya ta kama, ya ce ban taɓa yi kunya ta wai dan bai hau kwamfuta ba ne bai yi saho ba kaza kaza. Na ce ku ji tsoron Allah.
Eh.
Kaga to a nan ma mutanen mu suna yin irin wannan tarbiyyar irin ba du gaba ɗaya ba, wasu daga ciki.
Na'am.
Eh, suna sakin ƴaƴan nasu sai abin da suke so. To ai kowa mutuwa zai. Ko kuma Qur'ani yayi magana akan yaro, yayi magana akan babba, ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne. Gaskiya ne, yayi bai bar kowa ba.
Eh, wallahi yawa bai bar kowa ba. To wallahi wannan sakacin haka zaka gansu a je harami ba lullubi ba komai, shiga irin ta turawa, azumi ma da yawa ba sa yi malam. Kaga dai ana aka saukar da komai, kuma su ma waɗanda suke tarbiyya ban ce su du gaba ɗaya ba, suna kwaikwayon irin tarbiyyar su aka suka saki ƴaƴan tarbiyya ta kirki babu.
Inna lillahi.
To ba ruwan Allah da ko ka girma ko ba ka girma ba, in mutuwa ta zo tafiya za kai akan abin da ka mutu akan sa za a tashe ka. Ko ba haka ba?
Haka yake.
Ni abin da zai iya dai mutane su ji tsoron Allah.
Na'am. Na'am.
Yi yawa ba ka san akwai
A koya ma 'ya'ya azumi, a daina ganin tausayin su, a bari su iya. Idan suka iya Allah zai taimake su.
yawwa, kuma a rinke nuna musu san Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da tarbiyya mai kyau. Ba ruwanka da ka rinke koyi da wani tarbiyyar sa mara kyau ce.
Na'am.
Kuma dan an ce ga aikin ga wuta ga aljanna, kuma sai mutum ya rinke yin aikin waɗanda suke yi wanda za su shiga wutan, ai fafake ake a cikin duhu, ko Malam Yusuf?
La. Gaskiya ne.
Yawwa, to ni abin da zan yi da Allah ku da hatta akwai nan waɗanda suke zaune suna sakin ƴaƴansu irin tarbiyya irin ta waɗannan.
Na'am.
Sallah sai an ga dama, azumi ballantana azumi da shiga mara kyau.
To. Na'am.
Eh, yawwa, ku tahi lafiya, a gaida malama Zuwairiya.
Na'am. To insha Allah za ta ji, mun gode kware.
Tahi lafiya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malama Juwairiya, Malama Harira daga Saudi Arabia ta yi magana mai shiga jiki, ta ce tana ganin waɗannan abubuwan sakacin iyaye ne, ana shagwabe yara, ana ganin tausayinsu, ba su koya ba har su girma abin ya yi musu wahala, ba za su iya ba.
Tabbas tabbas, wannan ai mun yi magana malam. Ai sai sa
Kuma ta ce wai ba mu ɗaya na Afirka ba, har inda aka saukar da Ƙur'anin su ma suna da wannan rayuwar da wannan fikirar da wannan tunanin. To wani kira za mu yi na gaba ɗaya a duniyar musulunci?
sosai.
Yanzu abin ya kasance ba larabawan ba, ba baƙar fatan ba, gaba ɗaya duka shagwabartawa yaran yawa har ba za su iya ba.
To ai Allah,
Kuma abin da ya kawo haka, son da ya yi tsanani a gare su har ba za mu bari su iya ibadan ba ne, mu ne muka ja musu wannan.
to ai ya kamata abin da iyaye kamata su sani kenan. Allah subhanahu wataala yana cewa ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'il lita'arafu. Allah ya ce inna akramakum inda Allah atqakum.
Ya ku mutane, mu muka halicce ku daga maza da mata, muka sanya ku garuruwa daban-daban da yare daban-daban domin ku fahimci juna. Amma Allah bai ce Balarabe shi ya fi baki tsoron ya fi baki a wani, bai ce a'a Indiya shi ya fi ba, bai ce mai kyau shi ya fi, bai ce a'a, ya ce inna akramakum inda Allahi atqakum. Lalle wanda ya fi ku a gaban Allah shine wanda ya fi ku tsoron Allah. Ba wai dan suna Larabawa ba, a'a. Mu kuma idan muka je sai mu je mu ce a haihata haihata malam, kowa yana ƙoƙarin tsiratar da kanshi ne a gaban Allah.
To malama, aya ta Alkur'ani tana cewa ku kare kanku da wuta kuma ku kare 'ya'yanku su ma ga wuta. Ya za mu yi mu kare su?
Ma'adalla. Yanda za a yi a kare sun kenan malam.
Na'am.
Idan mutum dole ya shi ne muke faɗa kullum malam, abin da muke cewa ai Allah yake hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Shin waɗanda suka sani za su yi daidai da wanda ba su sani ba malam? Kafin har abada ba za su taɓa zama daidai ba.
Ba sa zama.
To abin da ya kamata mu sani shine mu mai da hankali akai shine ƴaƴan nan amana ne Allah ya ba mu. Allah ya ce mu tsiratar da kawunan mu, uwa uba, da abin da muka haifa, da dangi da abin da muka haifa daga wata wuta. Wannan wutan fa makamashinta mutane ne fa malam, mutane ne fa da duwatsu. Masu wannan wutan mala'iku ne wanda ba sa saba wa Allah subhanahu wataala abin da ya umarce su. Malam, ya kamata mu san da wannan.
To kina
Idan babu ilimi malam, ba za mu taɓa yin ibada yadda ya dace ba.
gaskiya ne.
Sannan wannan koya da tarbiyya na yaran dole mu sani wallahi akan soyayyar ƴaƴan nan idan ba mu mai da hankali ba sai mu halaka malam.
Ba na'am.
Saboda sabon sa ƴaƴa da muke yi a zuciyarmu, wani lokacin sai ka samu ƴaƴan ma muke bautawa, ƴaƴan ma muke bauta wallahi.
Na'am.
Domin wasu iyayen wallahi bautan ƴaƴansu ma suke yi. Yaro ne zai abin da ba daidai ba, ka ɗauki kuɗi ka bashi ya tafi ya je ya yi shaye-shaye. Yanzu na ji malama Harira tana faɗa cewa a masallaci ta ce sun ga wani yaro ya kai shekara 9 a ido haka yana fitowa yana shan ruwa a gabansu, ana gaya masa ya ji tsoron Allah. Su ba su ɗauke shi komai ba malam, ba su ɗauke shi komai ba.
Eh.
To wannan malam, mu da ƴaƴan mu a nan zaka samu yaro na shekara 7 yana zuwa makaranta da abinci a lunch basket misali, amma daga an fara azumi ɗan shekara 5 ma sai su ki ɗaukar abinci su sa kuka, wai za a musu dariya. Malam, ba sa ɗauka tafi da shi, ko da za su ci abinci sai ka ga suna jin kunya, domin an koya musu kunya da Ramadana cin abinci a fili bai yi ba.
Allahu akbar. Na'am.
To dole mu koya wa yara a Ramadana ko da za su ci abinci za a maka dariya, ba kyau, saƙon Ubangiji ne, shiga ɗaki ka je kai, saboda kar ka ɗaga ma waɗanda suke azumi, a ɗaga musu hankali su ji ba daɗi.
Eh.
To malam, sai a koya musu wannan.
Gaskiya ne.
To ka gani malam, abin da ya kamata mu sani shine kar mu riƙa kokaya wai mu ga a'a Indiya yayi, Balarabe yayi, waye waye.
Na'am.
Ka nema yadda zaka tsiratar da kanka kawai daga wutan jahannama nan da kai da iyalanka malam. Wannan shine abin da yake gaban mu.
Eh, kamar yadda aya ta faɗa.
Na'am. Wallahi ya yawa.
To gaskiya abin da ason ɗa malama, yanda malamai suka fahimce shi, yanda suka faɗa cewa ka bi duk hanyar da za ka bi masa ya samu shiga aljanna tare da kai, ku shiga tare.
Na'am.
To idan muka biye ma wannan rayuwar tamu da tasu ta duniya, to kusan ba son su ba ne muke yi, ƙarya ce muke yi.
Na'am, na'am.
In dai son duniya ne na son jin daɗi da shagwabewa, wannan ba shine so ba.
Sosai, sosai.
Idan duk ba kai masa hanyar da zai shiga aljanna ba, kai ma ku shiga tare, to wannan ba son shi kake ba.
Wallahi ba so ba ne.
Domin rayuwa wannan ta duniya rayuwa ce duk shekarun da aka baka ba za ka wuce 100 ba.
Kwarai da gaske ma
To ko 100 in aka ce za a baka shekara 100, idan aka kiyasta su ga shekarun aljanna waɗanda za a yi cikin aljanna, waɗannan shekarun 100 matsayin zero suke, tunda shekarun aljanna ba su da iyaka.
ba za ka wuce ba. Sosai malam, sosai malam. Ba su da iyaka malam.
Malaman mas ko kuma riyadiyat suna cewa duk matsalar da take mala nihaya ce wadda ba ta da iyaka, ta tafi ne kawai, zuran lissafi ne za a rinka yi babu iyaka, da wanda take tana da iyaka.
Na'am.
To ita wadda take tana da iyaka, abin da take daidai da shi sifir shine zero.
Haka ne.
To duk rayuwar da za ka yi da jin daɗin da za ka yi na duniya, idan aka haɗa shi da na lahira, wannan jin daɗin na duniya da ka yi matsayin zero yake, ba ka yi komi ba. To saboda haka mu taimaka ma yaran nan, mu taimaka ma kawunan mu da mu da su, mu samu shiga aljanna gaba ɗaya.
Haka ne malam. Haka ne malam.
Amma fa sai mun ɓata musu rai, sai mun bari sun ji ɗacin mu ba su ji daɗin mu ba, to sannan ne rayuwarsu za ta yi albarka, duniya ta yabe su, duniya ta san da su, su samu shiga aljanna, mu ma mu samu shiga gaba ɗaya insha Allah.
Insha Allah malam, haka ne malam, haka ne.
To malama, ba tare da bata lokaci ba, lokaci na tafiya, muna son mu ɗan taɓo rigingimun sallah. Yanzu ga azumi ya fara nisa, yanzu an dawo tunanin kayan sallah ake yi da iyayen yaran maza da mata da kuma su yaran maza da mata, batun rigingimun kayan sallah ake yi. Rigingimu ne masu yawa, waɗansu ba su da zarafi, waɗansu suna da zarafi, abokanai suna tasiri ga abokanai yan uwansu, yara suna tasiri da yara yan uwansu, makwabta suna tasiri ga makwabta yan uwansu game da kayan sallah. Wani kira zaki yi a nan
Na'am.
Mu fara da yara.
Gaskiyar al'amari, kiran da zan yi, ya kamata iyaye, kamar yadda muka fara magana yau, mun fara magana ne akan tarbiyya. To gaskiyar al'amari, malaman tarbiyya sun yi wani karantarwa game da yara. Suka ce ko da yaro yana samu abinci so uku ya ci mai kyau a gidansu da nama da komai, wani lokacin haka kawai sai a hana shi naman domin a gane haƙuri da juriyar wannan yaron. Haka kawai yaro yana kwance akan gado mai lafiya da bargo, wata ran a saukar da shi a ƙasa ya kwanta, domin Allah bai halitta da ɗaya ba, halitta biyu yayi. Wani lokacin za a iya samu yaron zai shiga cikin matsatsi. To wannan magana na kayan sallah, so tarin yawa wani iyayen za ka gan su ƴaƴa ba za su dinka musu kaya ba, sai su dinka musu kamar biyar biyar shida. An sa musu tunani kawai a wannan sa kayan kawai. To ita sanya suturan ya kamata a sanya wa yara, a gaya musu cewa sanya suturan ma ibada ce wanda Allah ya bayar, a karɓa a goge, wanda ba a samu ba shi ma kuma a yi haƙuri. Sai a duba yara na ƙasa da su, misali uba zai iya ɗaukan 'ya'yansa ya kai shi unguwan da ba su da shi, ya gwada musu. Misali kamar mu a Najeriya akwai almajirai, za a zo a ga wanda suke yawo kayansu a yage a daddaye, kai kuma ka samu ka sa. Idan ana koya musu irin wannan, suna samu a cikin su, ku sani cewa akwai wasu yara da suke samu, wasu ma ba sa samu, wanda kuka samu ku gode wa Allah. Sannan a koya musu ma kayan da suke da shi a cikin gidansu, misali kayan da suke da shi, a kwaso kayan, misali a ce cire kayan ka, wanne da wanne ne za a ba da shi sadaka. Yaran su fito da kayan da za a sadakar da shi, a koya musu wannan, su ma sun fita. To malam, idan ana koya wa yara haka za su zama masu tausayi, su ma ba za su riƙa damuwa akan lalle sai an musu kaya biyar kaya shida ba. Sannan duk wanda iyayen suka je suka samo suka ba su, matuƙar sabbi ne, za su karɓa su gode. Ko da ba sabbi ba ne, za su karɓa su gode.
To da fatan za mu karɓa kira mu dawo malama. Assalamu alaikum.
To bismillah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Malama Sadiya.
An kuna lafiya malam?
Malama Sadiya daga Saudiya. Assalamu alaikum, kuna lafiya?
Wa alaikum assalam wa rahmatullah, alhamdulillah, ya azumi?
To alhamdulillah, mun gode Allah.
Muna wa malama fatan alkhairi da dukkanin mutanen Afirka TV.
To amin amin, mun gode ƙwarai. Me za ki ce ga shirinmu na yau? Mun tattauna a azumin yara ƙanana, yanzu kuma ga mu ga hidindimin sallah da kayan sawa na yara muka fara.
Wallahi kan al'amuran sai dai hamdala, Ubangiji dai ya mana jagora, Allah ya ba mu sa'a, da abin dai da za mu yi Allah ya sa mu yi domin sa.
To amin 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 amin.
Allah ya dafa mana kai. Muna gaishe da malama Juwairiya, da Allah muna son lambar wayar ta in ba matsala.
To insha Allah za a gaya mata, za a gaya mata insha Allah za ta ji. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malama ta bugo tana ga yadda ke.
Ina godiya, ina godiya gare su malama Sadiya, ina godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Na'am.
Yawwa, kamar yadda muke magana malam, to idan ba ma sa wa ƴaƴanmu malam wannan iri a zuciya ko da yaushe, wani lokacin ya kamata mu sani cewa idan muna da halin da za mu iya yi wa ƴaƴanmu kaya misali biyar ko huɗu haka, wani lokacin kawai mu musu biyu malam, mu musu biyu.
Na'am. Na'am.
Kar mu bar su su riƙa sabawa da sai abin da suka ga dama tukuna za su sa, ko abin da suka ga dama tukuna za su. Idan an saba siya musu mai tsada, wata rana malam a gwada kawai a siyo musu mara tsadan a gaya za su ɗauke shi.
Na'am.
Wannan kaga wani tarbiyya ne ake koya wa yaro lokacin da bai samu ba, a gani zai iya haƙuri da nashi.
Na'am.
Wani lokacin sai ka samu ya'ya idan suka zo suka bunƙasa ka, sai ka ga har suna zuwa su je su yi roƙo. Wanda suke da shi ba za su iya haƙuri da kayan da suke da shi ba, sai ka ga suna zuwa su je su yi roƙo. Mahaifinsu ya kwanta ya mutu, ba za su iya zama su yi haƙuri ba, sai ka ga suna sa ido a kayan mutane. Daga wannan sai ka ga ka samu yawo har ya balle ya fara sata abubuwan da suke da shi a gida, ya kwashe ya je yana siyarwa. To gaskiyar al'amari, sallah ta zo, sallah ba lokacin da wasa bace ba.
To haka ne. Na ga akwai wani littafi na tarbiyya wanda na karanta, ya yi bayanin cewa yana da kyau shi uba idan yaransa suka ɗan tasa suka fara hankali kamar shekara 10 zuwa 12 zuwa 14 zuwa 15, ya ɗan tara su ya rinka ba su history na rayuwa ta a kaɗan kaɗan, da irin wahalhalun da ya sha na neman ilimi, da wahalhalun da ya sha na neman aiki, da wahalhalun da yake ciki a yanzu na aiki, da yanda yake gudanar da rayuwa ta yi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sannan ya nuna musu cewa duniyan nan da kuke gani ba ta da tabbas, da samun ba da tabbas, da ita rayuwar ba ta da tabbas.
Tabbas.
Saboda haka duk wanda kuka gani mutum ne Allah ya halicce shi, ku girmama shi, ku san darajarsa, ku san kimarsa. Ba kuɗi su ne kima a duniya ba, mutunci shi ne kima.
Na'am.
Na'am.
Na'am. Na'am.
Malaman tarbiyya sun yi wannan bayanin.
To kaga yanzu wannan, na'am, yanzu misali malam, kaga wannan bayanin da kai, idan har yaro uba zai zaunar da su yau Ya gaya musu haka, gobe ya gaya musu haka. To irin wannan yaran ba yanda za ka yi ka ba su abu su rena, malam. Ba za su rena ba.
Na'am.
Ba yanda za a yi ka zo ka ba su abinci ko kuma su ga wani ya zo gidansu ba shi su wulaƙanta su. Malam, wallahi ba za su ba. Amma irin rayuwar da muke yi yanzu, malam, sai ka gani yaro za a kai shi shago, a baza shago, ƙaramin yaro bai kai ko ina ba, malam, wayar da yake riƙe da ita a hannunsa abin tsoro. A fasa shago a ce sallah sai ya zauna ya yi list, wani yaron sai ya list ɗin 200,000 da wani abu, kuɗin mu na Najeriya 300,000, malam. A shiga da shi shago yayi abin da ya ga dama, ya zo ya ga tsoho yana zaune, malam, saboda ya ga baban shi na da kuɗi ya ture shi ya wulaƙanta shi. Malam, ina ranar wannan?
Babu.
Ina ranar wannan? To ya kamata gaskiya iyaye mu sani.
Babu.
Na'am.
To wannan malama yana jawo hasada.
Kwarai da gaske.
Yana jawo hasada ga yara 'yan uwansa idan suka ga shina ta'amuli irin haka.
Haka ne.
Kuma shi da ba manzo sallallahu alaihi wasallama abin da yake cewa duk wanda adda wata ni'ima, wanda Allah ya ba ni'ima, ko ta kuɗi ce, ko ta dukiya, ko ta arziki, ko ta kyawu, ko ta wani abu, yayi ƙoƙari ya kare wannan kyawun ko wannan dukiyar ko waɗannan kuɗin, kada mutane su gani, domin ganin mutane yana sa hasada, kuma hasada tana tasiri ga wanda ake wa ita.
Na'am, haka ne. Haka ne, malam, haka ne, malam, haka ne, malam.
Wasu malamai ma suna da ra'ayin cewa wata hasada idan ta ɓaci har kai mutum ga kabari tana iya kashe mutum.
Wannan ya wuce wai.
Bari mu karɓa kira mu dawo.
Wannan ya wuce wai.
Assalamu alaikum.
To bismillah ma, bismillah malam.
Alaikum salam, Malam Yusuf, kuma wani ƙara.
Lafiya kalau malama, sannu da shigowa.
Ya azumi?
Ummu Mustafa daga Saudiya, masha Allah. Mutanen Saudiya kuna da ƙoƙari sosai fa.
Ya azumi?
Kula alhamdulillah. Ya Saudiya, ya naku azumi a can?
Ya malam. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
To Allah ya karɓa muna gaba ɗaya.
Amin, albarka annabi.
Malama, me zaki ce muna a shirin mu na hidindimin sallah da kuma azumman yara da muka ce a kokkoya musu, wani ƙarin bayani zaki muna?
Eh, alhamdulillah, yara wallahi bakin ƙoƙari ana dan kokkoya musu.
Na'am.
Aiwa, alhamdulillah, kuma shidindimin kayan sallah uwaye su yi tsoron Allah, su san abin da za su wa yaran su na halal. Shi yaron ya gane da halal ne ake sa mihi yake sa a jikin shi.
Na'am.
Aiwa.
Kin yi magana mai na'am, kin yi magana mai ƙarfi.
Kuma a tsoratar da yara da tsoron Allah, ko mene za su yi su ji tsoron Allah, amma alhamdulillah azumi yara suna yin su.
Da kyau.
Ba mutum duka ba ne bisa yi, wa'ansu suna yi, wa'ansu bisa yi. Wani ɗan shekara 9 ne za ka ga iya azumi da su. Yanzu masha Allah yaran mu tun da aka kama azumin tare ake yi da su wallahi.
To malama, duk da yake cewa a can zafin na Saudiya ya fi nan, duk da haka nan suna iya su yi azumin?
Wallahi kaiwa suke azumi.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Alhamdulillah, tun da aka kama da su ake. Ina gaida malama Zuwairiya.
To insha Allah tana ji za.
Eh, wa uwaye su ji tsoron Allah, suke koya a 'ya'yansu ibada.
Na'am.
Dan duniya ba gurin zama ba ce ba, za a koma gurin Ubangiji ya tambayi amanar da Allah ya ba su.
Gaskiya ne, ya'ya amana ne.
Ewa.
Na'am.
Ewa, 'ya'ya amana ne.
Gaskiya ne.
Ewa, to khalas, sai an jima, ma assalama.
To Allah ya saka da alheri Ummu Mustafa daga Saudi Arabia, mun gode ƙwarai. Da fatan malama kina tare da mu? Malama wayan ta yanke. To yan uwa, muna nan tare da ku a cikin wannan shirin naku na Dausayin Mata, shiri da muke tattaunawa akan yanda sallah take gabatowa da yanda ɗawainiya take fuskantowa, yara mata da maza ya suke fuskantar sallah da su da makwabtansu da 'yan uwansu. A haka lokaci shike nuna muna cewa ya yanke ba tare da ɓata lokaci ba. Tsakanin ni kaina wanda ya gabatar kuma ya shiryar, Yusuf Shehu Abdullahi, da kuma ita malamar da muka tattauna da ita, Malama Juwairiya Usman daga nan studio, muke ce muku sai wani sati idan Allah ya sake haɗa mu da ku a daidai wannan lokaci da kuma sabon shirin da za mu tattauna akan Lailatul Qadri da kuma yadda za mu tarbe ta da alamominta da yadda za a gane ta da albarkacin da a cikinta. Allah ya datar da mu da ita da mu da ku gaba ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ya mata ya ku adon gari, ai mata ne iyayen al'umma. Ya mata ga dausayin kuna, ku zo ku zauna domin ku kalli dausayin mata. Ku zauna domin ku kalli dausayin mata.